Al'asr, wanda kafin shi Imam Ibn al-Qayyim ya yi ishara zuwa ga haka, sai Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya wasa'a wannan qawaid ɗin nan. Alhamdulillah, duk yaron da ya kai karatu, dan zaka san anan kuma za mu yi wata waqfa da za ta nuna ma alkhairin da yake cikin madarisul qur'aniyya. Wannan makarantun islamiyya wallahi ba ƙaramin alkhairi bane ba kan al'umma. Duk yaron da ya karantu makaranta madrasa islamiyya wallahi ya san wannan, sai dai bayya zuwa, sai dai in kuma hallo ba makaranta islamiyya ba ya shiga ta ahlus sunna tsararra, amma ya san wannan ka'idodi. Wasu malamai suke cewa in ka duba ka ga garurrukan da makarantun islamiyya suka yi yawa, za ka ga garurrukan nan ɓanna ta yi kaɗan, shaye-shaye tana zuwa kaɗan, mai bawa ilimi mahimmanci yana yawa, saboda asar ɗin da ke da kwai a makarantar islamiyya. A makarantar islamiyya fa anan za a koya wa yaro ƙur'ani, a koya mishi tafsiri, anan za a koya yaro hadisi, ya hardace hadisin da an hana zagin musulmi, an hana kisan musulmi. Ta in mutum ya karanta wannan hadisin tun yana an kararrami, tun kayan ya gane wannan musibin na duniya, an hardace da shi wannan hadisin a waƙe kuma an mishi sharhi ya gane, ta ya za a iya shiga ƙungiyoyin Boko Haram da sauransu, ta ya za a iya zamto ɗan fashi. Shi yasa wallahi in muna son magance matsaloli, wallahi mu yawaita makarantar islamiyya. Kai ka ɗauka a gari ɗaya ma unguwar da makarantun islamiyya suka yi yawa, za ga ta yi rashin matsaloli. Shi yasa wallahi makarantun islamiyya ƙoha ce mai girman gaske ta dawa. In Allah ya arzika mu da makaranta ta musulunci, wallahi mu ba ta muhimmanci, mu kamawa wannan makaranta da shugabanninta da malamanta, kuma mu sa 'ya'yanmu su dinga girmama ta. Kan mu yarda wani malami don rashin wani abin da ake samu wanda zai iya riƙe kanshi ya bar koya makaranta. Wallahi wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce ba, hanya mai sauƙi ta yada ilimi wallahi makarantun islamiyya. Kuma alhamdulillah za ka ga mafi yawan mutanen da suka yi makarantun islamiyya ko da yaushe za ka ga tunaninsu yana zamtowa kyakkyawa ne. Saɓanin wanda bai taɓa yin ba makarantar islamiyya, za ka ga tunanin shi mummuna ne, banda zagi da ashar da waƙe-waƙe babu abin da yake cikin kanshi. Kuma wallahi za ka ga mafi yawan wanda suka yi karatun islamiyya su ne in aka ɗora su a ma'aikatu na gwamnati, wallahi za ga suna kiyaye amana. Wallahi mafi yawan su ne. Muna kyauta zaton insha Allah nan da wasu 'yan shekaru su za su mallaki ƙasanmu insha Allah. Amma mu dage akan mai da hankali don wannan malaman da suke riƙe da makarantar islamiyya su samu dama da za su ma bar koyarwa na wani ɓangararka su rakkaza a kan wannan makarantar islamiyya, su huddo juhud da ƙa'idodi da tsare-tsaren da yaro zai yi karatu ya riƙo tsaya da tarbiyya. Wallahi ƙasashe da dama, ƙasashe ne na musulmi ba wai ba na musulmi ba, in ka je makarantar islamiyya a garin ba huce ba guda biyu ko guda uku. Na tabbata a nan garin Maradi a unguwa ɗaya a iya samun makarantar islamiyya sama da 20 ko. To wani ƙasar in ka tafi ƙasar gabaki ɗaya makarantar islamiyya ba ta wuce guda uku ko guda zuwa 10 ta yi yawa. Kuma ƙasa ce musulmi suke da yawa. Ɗauki Cote d'Ivoire, ɗauki me yake suna irin su Burkina, ɗauki irin su Benin da sauransu. Ka zauna kai musulmi a wannan ƙasar inda za ka kai ɗanka ya yi karatun islamiyya, karatu na makarantar islamiyya irin wani wanda muke wallahi yake he kai yawo mai hewa kayan ka kai. To me ma'anar shi wannan ni'ima ce Allah ya kawo. Wallahi mu yi ƙoƙarin kiyaye ta, mu yi ƙoƙarin ba ta muhimmanci. Makarantar islamiyya tana daga cikin gurare masu mahimmanci wanda ake ɗaukan ilimi a gurin. A zamanin manzalar sama gurin ɗaukan ilimi shine masallaci, daga nan ya fara. Daga nan kuma masallaci aka yi insha'in jami'o'i a duniya. Ɗauki Jami'atul Azhar, wadda harkon jami'a wadda ta jima a duniya, ta jima Tana ba da karatuttuka a duniya. Jami'atul Azhar masallaci ne asalinta, Jami'ul Azhar. 'Yan Shi'a suka fara gina ta, sai Allah ya ture 'yan Shi'a ya kashe su, ya rusa ƙasarsu ga Daulatul Fatimiyya, sai ya ka Ahlus Sunna ya dora. To wata musiba kuma hallo, sai aka yi sakakiya ne, sufiya suka yi yawa a kai shi. Guri ne na wanda Allah ya ka Ahlus Sunna gurin, suka ture 'yan Shi'a. Duk wanda ya karanta tarihi ya sani. Jami'ul Zaituna, Jami'atul Zaituna, asalin shi masallaci ne, ta koma jami'a. Jami'atul Qairawan asalin ta masallaci ne, ta koma jami'a. Dauki Aljami'ar Islamiyya bil Madina Munawwara da Jami'atul Taiba, asalin su suna intima'i da masallaci. Ga ma kuma wata jami'a da take qariba, Kulliyatul Masjid Nabawi, fakilte ta masallacin manzon Allah, jami'a ce a cikin masallacin. Yanda kuke yin wannan zama haka ake koyarwa, tamassulan wa tayammunan bi tariqati talimin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yanda kaga haka ake yi, ake zama. Allahu akbar. A cikin kuma masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi da akwai Jami'atul Haram al-Makki ko kuma Ma'ahadul Haram al-Makki, wanda daga baya an buɗe jami'a, Jami'at Ummul Qura, duka asalin su ya bubbugo ne daga masallacin Haram. Je masallaci shi ma wani ɓangare ne daga cikin bangarka na neman ilimi. Don haka dukkanin masallacin da ba a koyarwa a cikin shi, to wannan masallacin ya rage saƙon da ya kamata ya ba da. Masallaci daga cikin manyan saƙunan da ake so ya ba da shine koyarwa, da'awa, yaɗa ilimi, yaɗa addinin Musulunci. Ɗauki kuma hallo gidajen malamai, kama da zaurensu, kama da runharsa ta zama, nan ma guri ne wanda ake yaɗa ilimi. Ɗauki mai yake da suna jami'o'i ko maka ekol-ekol na wanda ake ɗora su akan tsari na Musulunci, nan ma hanya ce ta yaɗa ilimi wanda ya kamata a bashi mahimmanci. Wannan ɓangaren shi ma hanya ce ta ɗaukar ilimi. Sannan kuma hallo dawo yawanci gaba da ya samu hanyoyin yaɗa ilimi na zamani ta intanet da sauransu, shi ma hanya ce ta neman ilimi, ya kamata a yi istignamunta. Allah saka yan uwa masu yada karatuttuka da yada muhadara da karatuttuka na littattafai, Allah saka musu da alkhairi. Domin wani yana can wata ƙasa, wallah bai da damar da zai shiga masallaci ya zauna ya karatu yadda ya saba, amma ta wannan bidiyon da yake bibiya, wallahi ya dinga jin daɗi. Allah saka musu da alkhairi. Kenan wannan su ne ƙofofin da ake neman ilimi ta su. Manzan Allah ya ce talabul ilmi faridatun, sallallahu alaihi wasallam ya ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, neman ilimi wajibi ne akan kowane musulmi. Wani ilimin ne ya zamto wajibi akan kowane musulmi? Na farko ilimin aqida, tauhidi, dole ne ka san shi. Da akwai malamai sun yi rubututtuka, sun yi ilimin muka, sun yi rubututtuka, littafai ƙananu da manya da ma.